To jama'a, barkanku da yau. A labarunmu na yau za ku cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya nemi afuwan al'ummar Najeriya. Wannan ya biyo bayan kammala sallar Idin da aka yi tare da kai ziyara da ma'aikatan gwamnati suka yi masa a fadarsa ta garin Abuja a Bila. Shugaban na Najeriya dai ya buƙaci 'yan Najeriya da su yafe mai dukkanin kurakuransa. Wata makamancin wannan kuma, shi kan shi gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje a satin da ya gabata ya nemi afuwar al'umma, sai dai kuwa wasu sun fito ta social media sun yi maganganu marasa daɗin ji dangane da wannan roƙon afuwar. Da wannan labari da wasu labaruka za a ci gaba da zo muku a wannan tashar tamu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya buƙaci dukkanin 'yan Najeriya da su yi mai afuwa, su yafe mai kurakuran da ya musu a daidai lokacin da yake jagorantar su a matsayin shugaban ƙasar ta Najeriya. Muhammadu Buhari dai ya wannan magana ne daidai lokacin da wasu jami'an gwamnati suka kai mai ziyarar barka da sallah a fadarsa ta Abuja, wato Bila. Shugaban Najeriya dai ya nana ta cewa yanzu fa ya riga ya gama mulki kuma ba zai ƙara riƙa kowane mukami ba a ƙasar Najeriya. Akan haka ne yake neman 'yan Najeriya afuwa da su yafe mishi dukkanin kurakuransa. A wata makamancin wannan, gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje satin da ya gabata ya nemi afuwar al'umma musamman na jihar Kano, wanda ya ce shi ya yafe musu kuma yana buƙatar duk wanda ya malefi da ya yafe masa. Sai dai kuwa wasu 'yan ballar jawo sun fito a social media inda suke wasu maganganu marasa daɗin ji dangane da wannan roƙon afuwar da wato Abdullahi Umar Ganduje ya yi ta buɗaɗɗen wasiƙa a kai tsaye. Faifan bidiyon Abdullahi Umar Ganduje kuma gwamnan jihar Kano a halin yanzu ya bayyana cewa yana neman afuwar al'umma, wanda wasu suka fito cikin manhajar TikTok suka nuna rashin amincewarsu da kuma rashin yin yafiya ga shi Abdullahi Umar Ganduje. Duk da yake yanzu haka shugaban ƙasa Muhammadu Buhari afuwar da ya nema ta 'yan Najeriya, wasu 'yan Najeriya da dama sun fara raddanta a cikin social media, wasu kuwa sun ce daman ko bai roƙa ba sun yafe masa. Shugaban ƙasan dai ya samu yabo na musamman ga manyan-manyan ma'aikatan gwamnatin da suka kai mai ziyara a garin Abuja, wanda suka ce su a nasu tunani mulkin da ya yi na shekara 8 a ƙasar Najeriya to bai wani abu ba da ya kamata a ce ya nemi afuwa, wanda ya ce suka ce asalin ma ya ceto ƙasar Najeriya ne, sa'annan ya amfani ƙasar ta Najeriya. Wayannan dai kalaman suna biyowa bayan roƙon afuwa da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi ne a daidai lokacin da suka kai masa ziyara. Duk da yake yanzu haka Abdullahi Umar Ganduje ya yi alƙawarin cewa ya yafe ma duk wani wanda ya soke shi ko kuma ya masa magana mara daɗin ji, shi kuwa yana neman a yafe masa. Amma fa al'umma da dama suna ganin rashin yiwuwar hakan. Da wannan rahoto muka zo ƙarshen wannan shirin. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna masa subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo. A huta lahiya.